Na kusa da Nasiru su sani, asibitin mahaukata kyauta ne. Na bincika, ko yau sai da na bincika, da asibitin mahaukata na Barnawa da na Dawanau da na Kware duka kyauta ne. Su taimaka su ɗauke shi su kai shi asibiti a duba lafiyar shi, dan yana gabda ya fara abubuwan da za ta bayyana da haukar shi a fili. Dan zaluncin da wallahi Allah ba zai ƙyale ba, Allah ba zai ƙyale ba. Ya ci mutuncin Sardauna, ya zagi Sardauna, ya ci mutuncin malamanmu, ya ci ba wanda Nasiru bai ci mutuncin shi ba. Ko akwai? Wai shi Nasiru yanzu ya manta an san fa gidansu, an san gidan iyayen shi, an san sanda gwamnatin Obasanjo ta zo me yake da shi. Gidajen shi da yake da shi na Dubai din da sauransu da sauransu, shi a gidan owa ya samu. Shi yanzu ne yake da bakin magana. Shi yanzu ya iya yau ya gutsuro wannan, gobe ya kawo wannan. Kuma wallahi wani abu malamu da mutane ba su fahimta ba. Nasiru akwai 'yan koren shi a baya da suke ziga shi. Akwai manya a cikin ƙasa ko a gwamnati da suke amfani da shi domin in ta faɗi sha, idan sun ga gwamnatin ta samu matsala su bi shi. Ai kisa ƙuddaro ne, izin ba asa ashiƙaha ne. Ai sun aiki shaidanin cikin su ne, shine shaidanin da zai iya faɗin duk waɗannan rashin imani, shi yasa suka turo shi. Fa arsalu waridan fa adla dalwahu, to shine sun tura shi ne, je ka leƙo mana, ka ji kaza, ka ji kaza. Amma duk wannan abin da yake faɗi, wallahi da masu goya masa baya ba haka nan kawai ba ne. Amma rana na nan zuwa da su wanda suke sa shi wannan ɗin, wanda suna kallo ya kori fiye da ma'aikata, ina faɗan ma'aikata na ƙananan hukumomi da na malaman makaranta 29,000. Sai na ji hirar da aka yi da Sanata Shehu Sani ɗazu, yana maganan ya kori fiye da mutum 60,000 a jihar Kaduna. To rana na nan zuwa, ku goya mushi baya, ku taimake shi, duk abin da za a yi za ta zo. Ya laitani lam attais fulanan, to za ta zo ranar da za ku yi da na sanin da ba ku ba Nasirin ba. Wai abin kunya na ga wani babban sarki mai kima, Nasirin ya je wurin shi akan irin wannan munafunce munafuncen da yake yi. Da kunya wallahi, sarki mai kima a ƙasa irin ta Najeriya, wanda kakanninsa ba haka suka yi ba. Mahaifin shi wannan sarkin so ɗaya aikin hajji a rayuwar shi, sai dai in wani abu ya tashi na zuwa umara ya samu ya je, saboda ya kiyaye ma kanshi mutuncinsa. Amma shi saboda abin nan ya kamata mai martaba ya sani, wallahi in bai kiyaye wa kanshi mutuncin shi ba, shi wannan sarkin ko ma waye ya san kanshi, to wallahi in Musa bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar yin tutsu da Musa ba. Yawa, ya kiyaye ma kanshi mutunci akai. Shi Nasiru sai ka rasa ma wace tsinuwa ce za ta bi shi. Shin tsinuwar sarakunan mu ce za ta bi shi? In ka ɗauki ayan nan, la'anar ladina kafaru, la'anar ladina kafaru bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama, ko zalika bima asaw kanu ya taduna. To shi tsinuwar ta yi yawa akan Nasiru. Sarakunan mu 360, hakimai da dagatai ya kora aiki, ya ce ana ɓanna kuɗi a kansu. Wace ɓanna ce bai mana da kuɗi ba? Malaman makarantu, wai fa gidana na farko ɗin na layin Zamfara, kawai sai aka zo ya yi waya firamare ce gurin. Na ce ba firamare ba ce, Mango Park ne a gurin karewa firamare. Saboda rashin imani, duk abin da za su yi na cuta sun yi. To tsinuwar sarakuna ta hau kan shi, tsinuwar malaman makaranta ta hau kan shi, tsinuwan waɗanda ya cutar ta hau kan shi. Amma ni dai ina ba da shawara,